Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yanzu da nake magana yau muna 24 ne ga watan Safar, hijira ta babba ɗan babba, farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 10 ga watan tara shekara 2023. Akwai wasu abubuwa da nake so in gabatar da daddaren nan ko da ba su da yawa. Amma kafin in ci gaba, da Allah idan ana ji a ce mana eh ana ji, muryan babu matsala. In kuma ana muryan akwai matsala, to sai a sanar da mu mu ɗauki mataki. A jama'a, da Allah idan ana ji a ce mana, a rubuta mana a jikin comment section a ce eh ana ji da Allah. In kuma akwai matsala sautin, to sai mu ƙoƙarin shawo kansa mu ɗaukan masa mataki. Ana ji? To na ga wani ɗan uwa a Suleiman Khalil Harun ya ce ana ji. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Wayannan yan ɗariƙun, kamar da na faɗa, sun yi taro a Kano, suka sa mataken suna "Alfitnatu na'imatun la'anallahu man aiqazaha". Wanda muka ce wannan taron da suka yi, abin da Bahaushe ke cewa wai taron tsiya an na a idi. Kaga dama ba sallah za su yi ba, duk yawan su yawan nasu bai da kowane irin amfani. So ba zan asali na ma so in ɗauko abin da suka yi in yi raddi a kan shi, amma ba zan ɗauko in yi raddi a kan shi. Wayannan ma wasu abubuwa ne zan sake tattaunawa a yanzu. Idan na sake tattauna su a yanzu, to sai ya zamanto muna jiran mu ji amsar da za su bayar akan wannan aƙidar da ita ce dai muke tuhumar su a kai, ita kuma muke jiran su ba da amsa akan ita wannan aƙidar da kullum muke arado musu, muke bujuro musu da ita wannan aƙida ɗin. Amma in ba za su iya ba da amsa ba, kuma lokaci ya yi, ina ganin in dai da ta ido bai kamata a ce wani ɗan ɗariƙa ba wai yana iya kallon Ahlus sunna yana
على النبي الكريم. Ka yi salati a bisa annabi mai girma. Sahi Shaiman Tijjani wannan littafi ya ce sahi ya kai abokina. Ibn hawal humani karkata ka tafi wajen mai yawan himma.
da su'ul adabi ko ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Fil fuyudati sawami ma'abocin fairori sawami sakakku bai da ruwa. Da kaje zaka samu faira.
Ina ganin in dai duniya da gaskiya, bai kamata a ci gaba da samun haka ɗin gaskiya.
Zauku adana sabihi kankani daga cikin sahabban Shehu Ibrahim abin da ya ɗanɗana cikin halar Allah. Karfa ga azwaƙar izami hakika ya fifici ɗanɗanon manya-manyan waliyai na duniya.
To wannan kenan. Wannan bari mu ji ko bari mu gani wanda wannan
Muntaha a ƙadali ashabil wilaya inda ma'abota walittaka suka tike.
ke cewa.
Rahmanir Rahim.
Bari mu gani.
Sallallahu ala nabiyil karim. Allah ka yi salati a bisa annabi mai girma. Sahi Shaiman Tijjani wannan littafi ya ce sahi ya kai abokina. Utna hawal humani karkata ka tafi wajen mai yawan himma.
Da an ce mun ana ji daga nan.
Fil fuyudati sawami ma'abocin fairori sawami sakakku bai da rowa. Da kaje zaka samu faira. Zauku adana sabihi kankani daga cikin sahabban Shehu Ibrahim abin da ya ɗanɗana cikin halara Allah.
Wani ya ce mun ba a ji. Ban sani ba da gasken ne da ya ce ba a ji ba a yi ko ana ji.
Karfa ga azwaƙar izami hakika ya fifici ɗanɗanan manya-manyan waliyai na duniya. Muntaha a ƙadali ashabil wilaya inda ma'abota walittaka suka tike wajen daraja da matsayi.
Ana ji jama'a ko ba a ji?
Alfikhami masu girma inda suka tike. Mubtada ashabi Ibrahima daga nan ne sahabban Shehu Ibrahim suka fara.
Wani ya ce ba a ji.
Misbahin salami Shehu kuma shine fitilar duhu.
Wani ga wani nan ya ce mun ana ji.
Faiduhu kada amma fairar Shehu ta game duk halitta baki ɗaya.
To amma bari in saka
Hatta na lahu kullu anami dukkan halitta sai da ta samu fairar Shehu Ibrahim.
ɗaya
Karsara barran fairar Shehu ta nasu a fili wa bahran kuma ta shiga cikin koguna.
wannan.
Baina haiwani tsakanin duk wani abu mai motsi wa jami.
In sauko daga ina ba ne.
Wallahi sandararren abu ma shi ma ya samu fairar Shehu.
Ya kamata a ce ina ji daga nan ni kaina, amma na san su masu saurare suna ji.
Fi futuhi a cikin buɗe-buɗe wa kushufi da kashafai wa fununul ilmi da bangarori bangarori na ilimai na mai da duniya tashin kiyama kafafuwan biyu. Sai an same jifa da fili wa bahra kuma ta shiga cikin koguna.
To wannan na so a ce na sa shi, na yi ta'aliƙinsa. Wannan kusan waƙoƙin Shehu Atiku Sanka ne ya ɗauko, wanda aka yi ta rigima a kansa. To yi ba mamaki In yi ta'aliki akan waɗannan waƙoƙin.
Wa bahran, kuma ta shiga cikin koguna. Baina haiwani, tsakanin duk wani abu mai motsi.
Amma bari in dawo da shi farko sa mu saurara tare da masu ji.
Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Allah ka yi salati a bisa annabi mai girma. Sahi, Shaiman Tijjani wannan littafi ya ce sahi ya kai abokina.
Ujna hawal humani.
Ka karkata ka tafi wajen mai yawan himma.
Zulfuyudati sawami.
Shi ne ma'abocin fairori sawami sakakku bai da rowa. Da ka je za ka samu faira.
Zauku adana sabihi.
Kankani daga cikin sahabban Shehu Ibrahim abin da ya ɗanɗana cikin halara Allah.
Karfa ga azwaqar izami.
Izami hakika ya fifici ɗanɗanan manya-manyan waliyai na duniya.
Muntaha aqdami ashabil wilayati.
Inda ma'abota walittaka suka tike wajen daraja da matsayi.
Alfukhami.
Masu girma inda suka tike.
Mubtada ashabi Ibrahim.
Ibrahima daga nan ne sahabban Shehu Ibrahim suka fara.
Misbahin
Salami Shehu kuma shine fitilar duhu.
Faiduhu.
Kada amma fairar Shehu ta game duk halitta baki ɗaya.
Hatta nalahu kullu anami.
Kullu anami dukkan halitta sai da ta samu fairar Shehu Ibrahim.
Qad sara barran.
Fairar Shehu ta nasu a fili kuma ta shiga cikin koguna.
Wa bahran. Baina haywani.
Tsakanin duk wani abu mai motsi.
Wa jami.
Wallahi sandararren abu ma shi ma ya samu fairar Shehu.
Fi futuhi.
A cikin buɗe-buɗe Da kashafai.
Wa kushufi. Wa fununil ilmi nami.
Da bangarori bangarori na ilimai nami mai daɗuwa ce fairar Shehu.
Fada fi mulki.
Fairar Shehu Ibrahim ta kwararo cikin mulki.
Wa mali.
Ta narka cikin dukiya.
Fawa murwi kulli zami.
Duk mai jin kishirwa sai da ya ƙoshi da Shehu ya zo.
Kam
So jama'a, wannan littafin Shehu Atiku Sanka da aka zo ana ta rigima a kan shi, har suka je suka kai wani kotu a kan shi. So yana so masu saurare su tsaya su saurara da kyau su ci. Guraren da yake buƙatar ta'aliki kawai zan tsaya in yi ta'aliki. Amma yanzu bari mu bar wanda yake ɗan ɗariƙa ne, bari mu bar wanda yake ɗan ɗariƙa ne, shi ya dinga fassarawa mutane suna ji, bari mu bar shi. An dai ji abin da ya faro fassara daga farko, bari mu bar shi.
Khadimin da yawa khadimi.
Sara makhduman.
Yanzu kuma ta juya shi ake wa hidimar.
Wa shaykhun.
Da kuma wa shaykhan sa'ar ami ami banzan gari wa shaykhan kuma ya zama shehi saboda ya fi bara ya fi Shehu Ibrahim. To da yawa yawa abin mallaka kuma yau ya zama sarki, bawa ya zama sarki.
Rubba mamlukin malikan. Sara marfu al
Makami ya zama yana
Kun ji, ami banzan gari gama gari ya juye ya zama shehi saboda ya bi Shehu Ibrahim Inyas. Bari mu ci gaba da jin shi, za ku ji.
Mai madaukakin daraja.
Bari mu ci gaba da jin shi.
Rubba makmunin shahiran.
Mu ji me yake cewa.
Da yawa wanda ba a damu da shi ba yau kuma ya shahara saboda ya bi Shehu Ibrahim.
Situhu fawqa al-adani.
Shugabancin sai zama yana sama da manyan tuddai.
Rubba ma'adumin.
Da yawa talaka ya zama mawadaci.
Gani. Hatta ala fawqa al-li'ani.
Har ya ɗaukaka sama da yasa ya ɗaukaka sama da manyan madaukaka.
Kam ulufin.
Da yawa dubban mutane daga majusawa suka sallama wa Shehu Ibrahim duna katami ba tare da yaƙi ba sun sallama wa Shehu.
Min majusin. Aslamu Kam muhibbin.
Da yawa masoyin Shehu.
Nala qabla al-intiqa fawqa al-marami.
Da yawa masoyin Shehu ya sadu da abin da yake nema tun kafin ya haɗu da Shehu. Burin ya cika. To,
Kam nasara.
Da yawa nasara
Aslamu min faidin imani.
suka sallama ga fairan wannan kudubi shugaba shine Shehu Ibrahim.
Dinuhu dinun qawiyyun.
Rukon da Shehu yawa addinin musulunci riko ne mai ƙarfi. Da'iman dunan sirami baya yankewa ga barin addini har abada.
Sahabuhu qaumun hiyar.
Sahabban Shehu Ibrahim mutane ne zababbu.
Hum mulukun fil anami.
Suna masu mulki a cikin halittar a duk inda kaga dan faira yana mai mulki ya ka gani. Kalli ka gani. La ilaha illallah.
Kun ji sahabuhu. Kun ji sahabbansa, kun ji yadda suke. To bari mu ci gaba da ji. Ina so wannan a matsayinsa na wanda sun yadda cewa ɗan ɗariƙa ne, kuma wancan littafin da aka yi ta rigima na Shehu Atiku Sanka ko shi Shehu, kar kowa ya ce komai, a bashi shi ya fassara mutane su dinga ji. Bari mu ji.
Suna buƙatar wanda ya gani sai ya ce akwai wata yarar yan tubanni a gar.
To Barhama ne kawai. Eh, to mu je.
Shuguluhum fillahi
Kuma shagalan mutanen Shehu yan faira, shagalar su cikin Allah ne da abin haka suke.
Aw sifatin.
Ko a cikin siffofi.
Aw asami.
Ko a cikin sunaye.
Ilmuhum irfanuhum.
Ilmuhum, ilimin su na littattafai su yan faira, irfanuhum, da ma'arifarsu, kal anbiya, kamar annabawa suke.
Duna malami.
Kakka yi zargi cikin maganar mu, kai sai dai jahili ne.
Salliman taslam.
Ka sallama wa yan faira ka zauna lafiya.
Wa illa.
Kun ji ilmuhum irfanuhum. Kun gani, iliminsu na littattafai shine ilmuhum, irfanuhum iliminsu na ma'arifa, wanda shi kaga bai da alaƙa da littattafai. Sai aka ce ɗaliban Shehu Ibrahim kal'anbiya, kaman annabawa suke, dunal malam, kuma ba tare da zargi ba. Wanda wancan ne ya zai fassara cewa ilmuhum irfanuhum kal'anbiya, ya zai fassara ya ce sun fi annabawa, amma wannan shi ya ce kamar annaba suke. Bari mu bar shi ya ci gaba da faɗa.
In ka kai rigima da mu, za ka haɗu da mummunar mutuwa.
Taltaqi su alhimami. Wa kuduratul hayati.
Gurɓace-gurɓacen rayuwa.
Fin kifabin.
A cikin kaskanci.
Wattimami.
Da taɓewa.
Wa hum fi kulli waqtin.
Mu kuma cikin kowane lokaci ka kalle mu fitar ki samun ɗaukaka muke.
Wantizami.
Kuma muna ta lizumtar Ubangiji.
Fi Abi Ishaqa.
Lamma ƙattafa saboda mun riga mun yi fana'i fi Abi Ishaqa.
Kun ji, in dai za ka yi rigima da su ‘yan faida ɗin, to wannan ita ce makomarka. Sannan su za su ci gaba da samun ɗaukaka da matsayi da waye da waye da waye da waye. Bari mu ci gaba da jin shi
Cikin Shehu Ibrahim.
Min hayami.
Kuma mun ɗimauce mun tafi cikin barhama.
Kal kafani hubbuhu dinan.
Soyayyar Shehu Ibrahim kadai ta ishe na addini.
Ila yawmil qiyamah.
Daga nan har zuwa tashin alkiyama.
Fahani an in khadiman.
Farin ciki ya tabbata gare ni in hadiman kuntu, idan na kasance ni hadimin ku ne barhama.
Aqsaitu mara.
Kun gani, kada kafani hubbuhu dinan. San Shehu Ibrahim ya ishe shi addini kadai tun daga yanzu har zuwa tashin alkiyama. San Shehu Ibrahim ya ishe shi addini tun daga yanzu har tashin alkiyama. Bari mu ci gaba da ji.
In dai ni hadimin ku ne a ƙasar Tulmarami na ci gola.
Qad tara shauqi siqami.
Eh, hakika rashin lafiya ta yana cikin shauƙi na.
Wantihali fi garami.
Rame wadda kaga na yi ba talauci ba ne, garam soyayyar Shehu ta hauka ita ta sa na rame.
In rabitum fa muradi.
Shehu Ibrahim idan kuka yadda da ni, fa marami, abin da nake nema, Abin da nake nema
Fa muradi. Fi ridakum.
yana cikin yardar ta ku dama ku yarda da ni kawai, ni abin da nake so kenan.
Wa marami.
Kuma abin da nake buri yana cikin yardar ku.
Fasuluni.
Ku sadar da ni in yi usuli. Ku sadar da ni da in yi usuli.
Wasuluni. Da'iman.
Hakum zimami, ku riƙe raga mata har abada barhama.
Hubbukum haqqan barani.
Soyayyar ku hakika ta fiƙe ni.
Wa mahani an maqami.
Kuma ta shafe ni ga barin matsayina.
Fawa ruhi.
Soyayyar ku shine ruhi na.
Wa huwa rahi.
Kuma shine hutuna.
Wa sharabi.
Shine abin sha na.
Wa ta'ami.
Kuma shine abinci na.
Dhikrukum qutun liruhi.
Ambaton ku kuma shine abincin ruhi na.
Fawa fikri.
Shine tunani na.
Wa kalami.
Kuma shine zance na.
La yura dhikru siwakum.
Ba za a taba ganin na ambaci wani ba an ba ku ba Ibrahim Yas.
Fi damiri.
Wallahi a harshe na ba na faɗar kowa sai ku.
Wa lisani.
A zuciyata da harshe na haka abin yake.
Innani mahama tarani.
Cewa ni Tijjani mai wannan littafi, ko da wani lokaci ka ganni, ko a me ka ganni,
Shugulati fi Ibrahim.
ka sani fa ni a wannan lokacin na shagala ga cikin Shehu Ibrahim.
Fawa qalbi.
Bawa kalbi shine zuciyata.
Wa lisani.
Kuma shine harshe na.
Wa julusi.
Shehu Ibrahim shine zamana.
Wa qiyami.
Kuma shine tsayuwata.
Harakati.
Shine motsina.
Ma'a sukuni.
Kuma shine nutsuwata.
Wa masiri.
Shine tafiyata.
Wa muqami.
Kuma shine matsayina.
Wa dija'i.
Shine kishingidata.
Wa firashi.
Kuma shine tabarmar da na kwanta.
Yaqzati.
Shehu Ibrahim ne ido na biyu.
Wa huwa manami.
Idan na bacci ma barhama ne.
Shahidi.
Shine wanda ya zo wajena.
Wa huwa
Kuma shine gaibobina.
Thumma sami'i.
Shine jina.
Wa masami shine ababen ambato.
Wa huwa zawqi.
Shine abin da na ɗanɗana.
Wa huwa lamsi.
Kuma shine abin da na shafa.
Wa huwa nazri.
Shine abin da na kalla.
Wa ishtimami.
Kuma shine abin da na sheƙa a hanci na.
Wa huwa fawqi.
Shehu Ibrahim ne a sama na.
Wa huwa
Tahti kuma shine a ƙarƙashin kafata.
Wa wara'i.
Shehu Ibrahim shine gaba, shine bayana.
Wa amami.
Kuma shine gabana.
Wa huwa kulli.
Dukan na kaf ɗina ne Barhama. La ilaha dukan na Barhama ne.
Wa huwa juz'i.
Da wannan kasidan ne koma ga Allah. Ya ce wa hawa kulli. Shauki buri maguri ya ce la ilaha illallah, Tijjani ta kashe kanta. Ta ce ita ce Ibrahim ɗaya ne zai tabbata kuwa. Eh, to amma kan abun su ne na wilaya. To mu je.
Wa huwa juz'i.
Shi ne Shehu Ibrahim shi ne wani ɓangare na.
Wa salati.
Shehu Ibrahim ne sallata.
Wa imami.
Kuma shi ne limamin da nake bi sallar.
Wa huwa mamumi.
Idan ni ne liman na baya da suke bi na sallah, Barhama ne.
Wa faddi.
Kuma shi ina sallah ni kadai, Shehu Ibrahim ne.
Wa zakati.
Shi ne zakata.
Wa siyami.
Kuma shi ne azumina.
Wa huwa mali.
Shi ne dukiyata.
Wa kafani shaykhu malal inti'ali.
Shehu Ibrahim ya ishe ni dukiyar ni'ima.
Wa huwa ramadani.
Shi ne watan azumina na Ramadan.
Wa idi.
Shi ne idi na.
Wa huwa hajji.
Kuma shi ne aikin haji na da nake a ɗakin Allah mai alfarma.
Wal mahallatul manasik.
Shi ne guraren nan na ibadu da ake zuwa aikin hajji. Ba wa tauhidin kirayi shi ne kadaitawar manya-manyan waliyai.
La tara shay'an siwahu.
Ba za ka ga kowa ba in ba Shehu Ibrahim ba.
Min qasiyin.
Daga manesanci.
Aw lisan.
Ko makusanci.
Hubbuhu sa'atun.
Soyayyar Shehu Ibrahim arziki ne.
Wa aksun shiqwatun.
Ƙin Shehu Ibrahim kuma tsiyata ce.
Fil intiqami.
A cikin azaba.
Ikiwati fil hubbi indi.
Dan uwana a cikin son Shehu Ibrahim.
Laysa li sunwin
Misali ba ni da wani dan uwa na nasaba da ya daidai da shi. Ko uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da kai, baka son Shehu, ba ruwana da kai. Eh, to wanda muka haɗu wajen son Shehu Ibrahim ya fi min wanda yake dan uwana na jini. Sai dai kana son Shehu shi kenan. To mu tafi.
Wa ara law hawwanuni.
Wallahi yan faira da za su musanta min.
Fa huwa ainul ihtirami.
Ni a wajena shine tsantsan kyautatawa saboda mutanen kirki ne.
Inna matsalubi ridahu.
Domin abin da nake nema yana cikin yardar yan faira.
Fa huwa fawzi.
Kuma shine babban rabo da na samu.
Wa itinami.
Kuma shine ganimomi na.
In akun minhum fa inni.
Idan kuka kasance gare ni, ni Barhama.
Fa inni.
Cewa ni.
Qad shufitu min siqami.
Na samu waraka daga dukkan cututtuka na, na warke.
Inna qalbi hama.
Domin cewa zuciya ta hama, ta ɗimo ta Cikin Barhama, Shehu Ibrahim kenan.
fi Barhama. Shaihi.
Shehi shi kuma shehi na Shehu Ibrahim.
Almustahami.
Shi kuma dama tuni an ɗimotar da shi.
Fi jamalin.
An ɗimotar da Shehu Ibrahim cikin jamalar Allah.
Wajala.
Da kuma jalalar Ubangiji.
Fa ajabu min zal
Kai, amma ku yi mamaki da wannan mai yawan himma shi ne Shehu Ibrahim.
Sirru.
Da ya zama shi kaɗai shi kansa sirri ne gudansa.
Sirri.
Kuma shi ne sirrin Shehu Tijjani.
Sirri.
Shi ne sirrin Annabi Muhammadu.
Gausul
Kuma shi ne
To kuna jin yadda yake fassara wannan littafi nashi. A baya da ya tashi ya kawo wasu mukamai, ya ce Shehu Ibrahim.
Na shafa.
Wa huwa nazri.
Shi ne abin da na kalla.
Bari mu sake dawo da
Sadar da ni dan yi usuli.
Da'iman.
Hakum zimami, ku riƙe raga mata har abada Barhama.
Hubbukum haqqan barani.
Soyayyar ku hakika ta fiƙe ni.
Wa mahani an maqami.
Kuma ta shafe ni ga barin matsayina.
Fa huwa ruhi.
Soyayyar ku shine ruhina.
Wa huwa rahi.
Kuma shine hutuna.
Kaga wannan duka yana faɗa ba a littafi Shehu Ibrahim duk shi yake da wannan matsayi. To bari mu bar shi a je ya karanto ku ci, za ku ji mai aka rage ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Shine abin sha na.
Wa ta'ami.
Kuma shine abinci na.
Dhikrukum qutun liruhi.
Ambaton ku kuma shine abincin ruhi na.
Fa huwa fikri.
Shine tunani na.
Wa kalami.
Kuma shine zance na.
La yura dhikru siwakum.
Ba za a taba ganin na ambaci wani ba in ba ku ba, Ibrahim Yas.
Fi damiri.
Wallahi.
Kun gani wannan fa ba fa Allah subhanahu wa ta'ala. Duka wannan yabon fa Shehu Ibrahim ya zake wannan yabon. To shi yasa na yi mamaki da aka ce wai ya ci mutunci.
So gashi nan dai masu hankali su yanke hukunci. Bari mu ci gaba.
Harshe na ba na faɗar kowa sai ku.
Wa lisani.
A zuciyata da harshe na haka abin yake.
Innani mahama tarani.
Cewa ni Tijjani mai wannan littafi, ko da wani lokaci ka ganni, ko a me ka ganni,
Shugulati fi Ibrahim.
ka sani fa ni a wannan lokacin na shagala ga cikin Shehu Ibrahim.
Bawa kalbi.
Bawa kalbi shine zuciyata.
Wa lisani.
Kun gani, Shehu Ibrahim shine zuciyarsa, shine harshen.
Kuma shine harshe na.
Wa julusi.
Shehu Ibrahim shine zamana.
Wa qiyayi.
Kuma shine tsayuwata.
Kun gani, shine zama.
Shine motsina.
Ma'a sukuni.
Kuma shine nutsuwata.
Wa masiri.
Shine tafiyata.
Wa muqami.
Kuma shine matsayina.
Wa ija'i.
Shine kishingidata.
Wa firashi.
Kuma shine tabarmar da na kwanta.
Yaqzati.
Shehu Ibrahim ne ido na biyu.
Wa hawa manami.
Idan na bacci ma Barhama ne.
Shahidi.
Shine wanda ya zo wajena.
Wa hawa
Kuma shine gaibobina.
Thumma sami'i.
Shine jina. Wa masami shine ababen ambato.
Wa hawa zauqi.
Shine abin da na ɗanɗana.
Wa hawa lamsi.
Kuma shine abin da na shafa.
Wa hawa nazri.
Shine abin da na kalla.
Wa ishtimami.
Kuma shine abin da na sheƙa a hanci na.
Wa hawa fauqi.
Shehu Ibrahim ne a sama na.
Wa hawa
Tahti kuma shine a ƙarƙashin kafata.
Wa wara'i.
Shehu Ibrahim shine gaba, shine bayana.
Wa amami.
Kuma shine gabana.
Wa hawa kulli.
Dukan na kaf ɗina ni ne Barhama. Dukan na Barhama ne.
Wa hawa juz'i.
Da wannan kasidan ne koma ga Allah. Ya ce wa hawa kulli. Shauki buri maguri ya ce la ilaha illallah, Tijjani ta kashe kanta. Ta ce ita ce Ibrahim ɗaya ne zai tabbata kuwa. Eh, to amma kan abin su ne na wilaya. To mu je.
Wa hawa juz'i.
Shi ne Shehu Ibrahim shi ne wani ɓangare na.
Wa salati.
Shehu Ibrahim ne sallata, kuma shi ne limamin da nake bi sallar.
Wa hawa mamumi.
Idan ni ne liman na baya da suke bi na sallah, Barhama ne.
Wa faddi.
Kuma shi ina sallah ni kadai, Shehu Ibrahim ne.
Wa zakati.
Shi ne zakata.
Wa siyami.
Kuma shi ne azumi na.
Wa hawa mali.
Shi ne dukiyata.
Wa tafani shaykhu malal inti'ai.
Shehu Ibrahim ya ishe ni dukiyar ni'ima.
Wa hawa ramadani.
Shi ne watan azumi na na Ramadan.
Wa idi.
Shi ne idi na.
Wa hawa hajji.
Kuma shi ne aikin haji na da nake a ɗakin Allah mai alfarma.
Wal mahallatul manasik.
Shi ne guraren nan na ibadu da ake zuwa aikin hajji. Ba wa tauhidin kirayi shi ne kadaitawar manya-manyan waliyai.
La tara shay'an siwahu.
Ba za ka ga kowa ba in ba Shehu Ibrahim ba.
Kun ji? Shehu Ibrahim ko tauhidul kirami shine tauhidin na manyan manyan waliyan Allah masu karamci. Wannan fa littafin shi ke fassara da kanshi ba. Mun bar shi ne mutane dan in wani ya fassara suna iya cewa ba a iya ba, an musu ƙage. Irin wannan muguwar aƙidar da suke bazawa, a madadin su zo su kare ta, ta ba ta da alaƙa da musulunci, sai su tafi su je su ɗauko wani abu suna so su yi wasa da hankalin mutane. So shi yasa nake cewa mutanenmu ku daina biye musu gurin zagi. Wanda duk yake da karatun da zai karantar, ya karantar da uslubi mai kyau. In ka ce za ka yi zagi, to wani ya iya zagi sama da kai, amma ba dole ya zama ya iya karatu. Sai duk wannan taron da suka wannan abubuwan da muke aka faɗa, wanda saboda shi aka kai ma kotu, shi muke buƙatar su zo su ba da amsa a kai. Wani mu ci gaba da
Daga manesanci ko makusanci.
Aw lisan. Hubbuhu sa'atun.
Soyayyar Shehu Ibrahim arziki ne.
Wa aksun shiqwatun.
Ƙin Shehu Ibrahim kuma tsiyata ce.
Kun ji, soyayya Shehu Ibrahim arziki ne, akasin haka ƙin Shehu Ibrahim kuma tsiya ne. Eh, Bari mu ci gaba da ji.
A cikin azaba.
Ikiwati fil hubbi indi.
Dan uwana a cikin son Shehu Ibrahim.
Laysa li sunwi
Misali ba ni da wani ɗan uwa na nasaba da ya daidai da shi. Ko uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da kai baka son Shehu, ba ruwana da kai. Eh.
Kun ji yadda aka gina son Shehu, wala'i da bara'i. Ya ce ko uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, in ba ka son Shehu Ibrahim bai san ka. Bari mu ci gaba da
To wanda muka haɗu wajen son Shehu Ibrahim ya fi min wanda yake ɗan uwana na jini. Sai dai kana son Shehu shi kenan. To mu tafi.
Wa ara law hawwaluni.
Wallahi yan faira da za su musanta min.
Fa huwa ainul ihtirami.
Ni a wajena shine tsantsan kyautatawa saboda mutanen kirki ne.
Inna matsalubi ridahu.
Domin abin da nake nema yana cikin yardar yan faira.
Fa huwa fawzi.
Kuma shine babban
Wani ya ce wai ba a jin muryata, da gaske ne ba a jin muryatawa? A duba mana da Allah a ji, da gaske ne ba a jin muryatawa? So ni dai kamar daga nan ina ji. To bari mu ci gaba da
rabo da na samu.
Waqtinami.
Kuma shine ganimomi na.
In akun minhum fa inni.
Idan kuka kasance gare ni, ni Barhama.
Fa inni.
Cewa ni Na samu waraka daga dukkan cututtuka na, na warke.
qad shufitu min siqami. Inna qalbi hama.
Domin cewa zuciya ta hama, ta ɗimo ta Cikin Barhama, shi Ibrahim kenan.
fi Barhama. Shaihi.
Shehi shi kuma shehi na Shehu Ibrahim.
Almustahami.
Shi kuma dama tuni an ɗimotar da shi.
Fi jamali.
An ɗimotar da Shehu Ibrahim cikin jamalar Allah.
Wajala.
Da kuma jalalar Ubangiji.
Fa ajabu min zarhu.
Kai, amma ku yi mamaki da wannan mai yawan himma shi ne Shehu Ibrahim.
Sirru.
Da ya zama shi kaɗai shi kansa sirri ne gudansa.
Sirri.
Kuma shi ne sirrin Shehu Tijjani.
Sirri.
Shi ne sirrin Annabi Muhammadu.
Gausul.
Kun ji, sirru shi kansa sirri ne, sannan shine sirrin Shehu Tijjani, sannan kuma shine sirrin manzon Allah. Amma bari mu ji mu je.
Shi ne sirrin Allah. Gausul
Sannan kuma shine sirrin Allah kuma shi Shehu Ibrahim. Wannan fa shine littafin da shi Malam Usman Mai Dubun Isa ya ɗaga yayi magana, aka ce yayi ƙage, aka kai shi kotu, aka yi ta rigima. Sai yanzu mu ma ba za mu fassara ba, tunda yanzu ka san mutanen nan bugu yayi bugu, sun rasa yadda za su yi. Duk wanda suka rasa yadda za su yi da shi sai su ce to bari su kai ma ita hukuma. Sai yanzu kawai ba abin da za mu faɗa yanzu, sai mu bar ɗan ɗariƙa shi ya fassara littafin, mu ma ita aliki akan abin da ya faɗa. Bari mu ci gaba da ji.
Asari shi ne gausin wannan zamani.
Khatamul
Khitami shi ne cikamakin cikamakai.
Adamul arwahi.
Shi ne Adamu amma na rawuka, Annabi Adamu Adamun gangan jiki, shi kuma Adamun ruhi kashe Ibrahim kenan.
Da kun ji, Annabi Adamu shine Adamun gangan jiki, shi kuma Shehu Ibrahim shine Adamun arwahi. Idan Shehu Ibrahim ya zama shine Adamul arwahi, kenan ran Shehu Ibrahim aka fara halitta kafin ran kowa, amma har da ran manzon Allah. Tunda kowa ya san cewa annabi ya riga, wato Annabi Adamu ya riga kowa halitta, haka Qur'ani ya tabbatar. Tare da suna cewa manzon Allah shi aka fara halitta, amma kaga nan ya ce annabi Shehu Ibrahim shine Adamul arwahi. Kenan shi aka fara halitta kenan ransa hatta kafin ran manzon Allah. Shine ma'anan Adamul arwahi din. Bari mu ci gaba da shi.
Idama alal ruqabati
Kafafuwa guda biyu da Shehu Tijjani ya ɗaga su ya ce suna kan dukkan waliyan duniya tun daga farkon duniya tashin kiyama. Kafafuwan biyu ya ɗora ya ce sun take duk waliyai. To ɗaya ta
Kun gani, tun kafafuwan da ya dora sun take duk waliyan ya ce tun daga farkon duniya har ƙarshe. To tun daga farkon duniya har ƙarshe har da fa sahabban manzon Allah, don su ma waliyai ne. To ya ce kafafunsu sun take kowa. So in kaji suna cewa sahabbai sun fi waliyai, wannan suna maganan shari'a ne. Amma an dawo ilimin hakika, wake maganan sahabbai? Har annabawa ma sun fi su. Bari mu ci gaba da ji ku ji abin da yake.
Shehu Tijjani ce ɗaya kuma ta Shehu Ibrahim ce ɗaga mai yi kafin ya zo mu tafi.
Suratul ismul khafi.
Shehu Ibrahim shine suran nan na sunan Ubangiji keɓantacce.
Mun gani, shine sunan sura na sunan Allah subhanahu wa ta'ala keɓantacce, Shehu Ibrahim kenan. Bari mu ci gaba da ji mu ji.
Alkhasi shine ismullahi al'azam da kake nema, Barhama ne.
Da kun ji, Shehu Ibrahim in ya shine ismullahi al'azam da kake nema, Barhama ne.
Wannan faɗi yana cikin littafin da shi Malam Usman Mai Dubun Isa ya ɗaga fa. Yana ciki littafin da Malam Usman Mai Dubun Isa ya ɗaga fa, wanda suka ce ya yi ƙage suka kai shi kotu. So mu ma yanzu ba za mu ce komai ba, yanzu za mu bar shi shi wannan ya ci gaba da sharhi. Mu in ya sharhi ma yi ta'aliki ma allaka. Kun ji ya ce wa shi Ibrahim shine ismullahi al'azam da kake nema. Bari mu ci gaba da
Anil
Kuma shine sarkin sunaye.
Majma'ul hadarat.
Shine matattaran dukkan halarori, rahabuta da gabuta duka ga baki ɗaya, da hahuta da lahuta da na dukkan su ta barhama ne matattarar.
Ainul aini.
Shine ainin tsantsan tsantsar.
Hattanul
Gamami, girgizan da yake kwararo da ruwa.
Ɗau anwar.
Shine matattara haskakai, muhidil bahari, makewayar koguna.
Marsa kulli rami.
Duk wanda ya jefa addu'a kogin take fadawa, sai ta bi ta can za ta wuce.
Kullu maluhin atahu juduhu.
Kulle maluyin, indi Allah ne ya halicce ka, a tahu juduhu, kyautar barhama ta zo maka.
Dunan sirami.
Ba tare da yankewa ba, haka abin yake.
Wijata jam'i.
Jam'i wa farki, fuskoki guda biyu sun zo masa, halaratul jam'u da halaratul farqu, halarar gani tare da ku da kuma halarar ni kadai ne. Mutabi.
Na'atuhu dawmad dawami.
Siffofin shehu shine dawwama dawwama.
Littalaki.
An cirata.
Littajalli.
Yayin da Allah ya tajalli, barhama ne yake karɓo tajallin ya watso mana.
La ilaha illallah.
Wa tajalliyil mujadi, tajallin da har abada yana nan baya yankewa.
Kulli dhi haqqin haba'u. Haqqahu.
Kowa shehu ya bashi haƙƙi daidai matsayinsa, wannan majazubi, wannan malami, wannan ɗalibi, kowanne an raba masa kawai, an ba kowa daidai inda mashayar da zai iya ɗauka, shi ne mutane to.
Hasbar makami.
Daidai da matsayinka an baka abin da za ka iya ɗauka, an kada wani ƙonewa za ka yi.
Ma ubi qudubul hibadal qudubi.
Ba wani kudubi da aka ba kyautar da aka ba wa Shehu Ibrahim.
Fi ma bil ayani.
Kwanukan da suka wuce na baya ba kudubin da aka yi wa kyautar da aka yi wa Shehu Ibrahim. Ce ma mai hula ya ce ma Tijani, ka ce kwanukan da suka wuce ba kudubin da aka yi wa kyauta kamar Shehu Ibrahim, ka manta akwai Shehu Ahmadu Tijjani? Ya ce ai shi nake nufi dama idan kamar dabi.
Nuruhu shamsun.
Hasken Shehu Ibrahim shine hasken rana ne.
Siwa min dhi amal.
Sai dai wanda yake makawo shine baya ganin hasken.
Aw muta'ani.
Ko mai neman makanta.
Ainu ismi.
Shehu Ibrahim shine tsantsar suna.
Ainu fi'ilin.
Kuma shine aiki.
Ainu harfin.
Shine harafi.
Littamami.
Wajen cika magana.
Ramzuhul Qur'an.
Alƙur'ani ramzi ne na ishara da zuwan Shehu Ibrahim.
Fahuwa muqtada alifin walami.
Shine alƙalin da yake
Kun ga Alƙur'ani wai ramzi ne na zuwan Shehu Ibrahim, da haka fa huwa muktada, shine muktada na alif lam mim, shi Shehu Ibrahim. Bari za mu ci gaba da ji, za mu ji me yake cewa.
Hukunci cikin alifi da lami, aka ce alif lami to baya fassaruwa. Da ka ce alif lami, Allahu alam bi muradihi bi zalika, Allah shi ya san abin da yake nufi da alif lami. To Allah shi ya san abin da yake nufi da Ibrahim. Tabi.
Kun ga yadda alif lam mim aka haɗu cewa ba wanda ya san ma'anarsu. To haka ma alif lam mim haka yake ma'anar Shehu Ibrahim, yadda wancan Allahu alam, haka ma Shehu Ibrahim shi kaɗai, Allah kaɗai ya san abin da yake nufi.
Wani azalati.
Bari mu ci gaba da
Domin Shehu Ibrahim shine awwalin can azalat, shine awwalin farko.
Majara aini sirrin.
Shine mabayyanan tsantsan sirri wanda aka ɓoye.
Iktitami.
Kun ga shine awwalin farko. To ina maganar cewa manzon Allah shi aka fara halitta idan shine awwalin farko? Ya faɗa ciki ya ce shine Adamul arwahi, ya ce Annabi Adamu shine aka fara halitta a gangar jiki, amma shi Ibrahim in ya ta fuskar rai shine farko. To sannan ga wannan maganar da ya sake, bari mu ci gaba da
Ya ملاذي.
Ya kai mai zargi na, in ji mai wannan littafi.
إن هذا العبد.
Ni wannan bawa Tijjani Usman.
مأسور الأسامي.
Abin ribatowa ne na laifuka.
وبه داء أبال.
Da can fanna da wasu cututtuka da suka dame ni masu wuyan magani, ni mahajubi ne a lokacin.
ظاهر.
A fili ma haka abin yake.
مع اكتتام.
Kuma a ɓoye ma haka nake.
لو بدا ما فيه من عيب.
Abin da nake yi da zai bayyana kuma wannan shi yake ce tawaru, kaskantar da kanka ga Allah. Eh, duk kirki ka kana ganin kai ba mutumin kirki ba ne, kana tawaru. To wannan baituka ne na tawaru, wancan ko na baya na fada'i na karewa ne, an karar da kai wani har yanzu bai gane inda aka je ba ma. To mu tafi.
لجودي بالرجام.
Da abin da nake aikata zai bayyana a fili da an jefe ni da suka.
كله عيب.
Domin gaba ɗaya ni dukka na kaf laifuka ne.
وذنب.
Kuma ni gaba ɗaya na zunubai ne.
ما له في الكون حامي.
Ba ni da wani mai kare ni a cikin halitta in ba ku ba barhama.
ما له منجا سواكم.
Domin ba ni da wata matsayara sai ku.
فلتؤينوا بالسلام.
Ku taimake ni da aminci barhama.
ظن بي قوم ظنونا.
Mutane suna zaton alkhairi tare da ni.
ذات خير واحترام.
Kuma suna girmama ni.
لو رأوا ما بي لآبوا.
Abinda nake na ɓoye da zai bayyana su gani.
بين قداه
Warami da sai an sami mai jifa da mai suka na.
فاضمنوا سترا جميلا.
Shafi Ibrahim, ku lulluɓa mun sutura kyakkyawa.
فيه تبديل الكرام.
A juya munanan ayyuka na su zama kyawawa.
حسنات
Dan Allah, wa yake da iko ya canja aikin mutum mara kyau ya koma mai kyau? Ba wanda yake da ikon wannan sai Allah subhanahu wataala shi kaɗai ke yi. Shi yasa Allah ya ce wa man taba wa amana wa amila amalan salihan, sai ya ce fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Sai ya kawo fa ulaika, irin waɗannan suna yubaddilu Allahu, aka kawo lafzul jalala a matsayin shine fa'ili, saboda shi ke yi. To shi ke kaɗai ke iya canja aikin ɗan adam mara kyau ya komar da shi mai kyau. Abinda Allah ke yi na tabdilin aiki mara kyau a mayar da shi mai kyau, sai ce wai yana so shi Ibrahim ya canja aikin shi mara kyau ya mayar da shi mai kyau. Wannan fa da a cikin wannan littafin ne fa, yana da kasidu guda huɗu da ya rubuta a ciki. Na ce muku kwata-kwata littafin bai wuce shafi ko shafi 30 bai kai ba, amma bari mu ci gaba da
Kyawawa in zama mai biyayya ga Allah falalan dan falala gare shi.
دون أدنى من ملام.
Ba tare da kankantaka ayyuka na ba.
وضمنوا لي أن أكون عبد حب.
Ku lamunce min in zamo hadimin sasanninku. A abda hubbin bawa na soyayyarku.
واقتدام.
Kuma in zama hadiminku.
واضمنوا فيضا أميما.
Ku lamunce mun faira ta game ni gaba ɗaya.
منتجا.
Mai haifar da alhairi.
دون أتقام.
Ba tare da shan wahala ba.
ذا شمول.
Zama abocin ɗaukaka.
لفعالي.
Cikin ayyukana. Da harshe na.
ولساني. وكلامي.
Da alkalima na ai ta gode mana.
حبكم أعلى كفيل.
Soyayyar ku barhama shine mafi girman mai ɗaukakawa.
بالأماني.
Mafi girman abin lamun cewa bil amani da abin nufi da abin buri. Wa marami da abin nema.
والمرام. إن
Kun ji, soyayyar shi Ibrahim shine mafi wato girman abin da ake nema da abin lamuncewa. Bari mu ci gaba da jin shi.
كل الصيد فيه.
Hakika duk abin da ake nema yana cikin jakin farauta.
لا تحاشي.
Wannan ilimi ne wannan, ma'ana duk abin da ake nema yana gun shi Ibrahim. Eh.
Kun ji, wani ilimi ne wannan. Wai duk abin da ake nema ba yana wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba, yana wajen shi Ibrahim. Shi yasa muka ce muku ko matsayi ne kuka ji suna rigima akan manzon Allah, wallahi daga ƙarshen an gama rigima malaman su za su rabe wa matsayi. Eh, ba annabi suke nufi ba. Bari mu ci gaba da jin shi.
To mu je.
لا تحاشي.
Babu wani abu na karewa.
لا تحامي.
Ko babu wani abu na togewa.
فاضمنوا لي حبكم.
Ku lamince mun soyayyar ku barhama.
فيه التركي.
Wacce ake samun taraki na ɗaukaka a cikinta.
للدوام.
Ga dawama baki ɗaya.
خالصا من كل شوب.
Zama abin tsarkakewa daga dukkan ayyuka marasa kyau.
فالسوى عين بزام.
Wani ku barhama Shai Ibrahim. Wani in ba ku ba ainihin fisami shine tsantsar yankewa. An na bi kuma yake tsagiya take yi.
Don ku na riƙe, ku tafi.
Innani minkum ilaikum.
Domin cewa ni minku daga cikin ku na barhama, ilaikum kuma gun ku na taho.
Faj'aluni fi dhimami.
Ku sanya ni cikin ragaman nan taku.
Wa salatu dhati lidhati.
Salatin zati ya tabbata zati wa zati salati. Subhanallahi. Salatin zati ya tabbata ga zati, Allah zati, Muhammadu zati.
Ne wa salatu zati lizzati, salatin zati ya tabbata ga zati, sai ya ce Allah zati, manzon Allah ma zati. So Allah ya kiyaye, bari mu ci gaba da jin shi.
Amal faid hali.
Ai ta salatin mutuƙar dawwamin faira hami cikin ɗimuwa.
Warida anha.
Ka yarda da ita, ka yarda da ita dai wannan littafi.
Iftitahin.
Cikin farkon littafin da aka buɗe shi.
Wa ikhtitami.
Da kuma can ƙarshe da muka cika.
Ma shada hada tijani.
Matuƙar faɗin wannan mai waƙa shine Sheikh Tijjani Usman Zangon Bare Bari.
Sahi.
Da ya ce ya kai abokina.
Nawal humai.
Kan karkata ka nufi wajen mai yawan himma. Shine Sheikh Ibrahim. Huwa la ilaha illa Allah.
Da kun je yanzu kasida ƙwaya ɗaya kenan daga cikin kasidojin ƙwaya huɗu ne, kuma zan kawo muku duka su, za ku ji fassara daga bakin Shehun Tijjaniya. Sai irin wayannan aƙidun da suke yaɗawa da muke ƙoƙarin mu nuna mutane cewa raba mutane da Allah suke yi, maimakon su ba da amsa a kansa ba za su yi ba, sai su tafi su je su yawo da hankalin mutane. Amma alhamdulillah mu mun san cewa mutane suna gane saƙonmu kuma ana ganewa. Ba tsawo nake so karatun yi ba, ina da misalai da nake so zan babbayar, amma bari in tafi kan wasu misalan in babbayar. In dan Allah wajen rashin ladabi ku saurari wannan ku ji a wajen maulidi yake faɗa wannan magana.
Domin Allah bai da komai.
Saurara a ji abin da yake cewa.
Allah zero ne. Zero ko idan aka tara da zero bai zai bayar? Babu ko? To idan kana buƙata akwai idan zaka same shi. An samu buƙata ba ka samu komai ba, domin Allah bai da komai. Allah zero ne. An samu buƙata ba ka samu komai ba, domin Allah bai da komai. Allah zero ne. Zero ko idan aka tara da zero bai zai bayar? Babu ko? To idan kana buƙata akwai idan zaka same shi. Sai a halar manzon Allah.
Bari in sake dawo da shi ku ji abin da yake cewa.
Ba ka samu komai ba, domin Allah bai da komai. Allah zero ne. Zero ko idan aka tara da zero bai zai bayar? Babu ko? To idan kana buƙata akwai idan zaka same shi. Sai a halar manzon Allah. An samu buƙata ba ka samu
Kun ji? Wannan a wajen maulidi yake faɗa cewa Allah subhanahu wa ta'ala zero ne, Allah bai da komai. Ya ce wai zero da zero idan aka haɗa mai zai bara aka ce zero. To Allah subhanahu wa ta'ala zero ne, Allah bai da komai. Ba inda za ka samu wannan rashin ladabin, ba wai a janibin Allah ba, har a janibin manzon Allah ba, har Allah ma rashin ladabi suke mai da maganganu na rashin tarbiyya, wanda ma ya halicci manzon Allah ɗin ballantana Allah subhanahu wa ta'ala ɗin. So su a gurinsu wannan abin ba za su zo suka ga suna tada ƙura akan wannan ba. Eh, irin wayannan aƙidun su ne ba za su iya kare ba sai su tafi hayaniya.
komai ba, domin Allah bai da komai.
Bari mu sake jin shi.
Allah zero ne. Zero ko idan aka tara da zero bai zai bayar? Babu ko? To idan kana buƙata akwai idan zaka same shi. Sai a halar manzon Allah.
Kun ji? Allah zero ne. Allah subhanahu wa ta'ala bai da komai. Idan aka haɗa zero da zero mai dabara suka ce zero, ta Allah bai da komai. In kana buƙatar wani abu sai dai ka same shi a halarar manzon Allah. Ma'ana Allah bai da komai fa. Allah ya koma sifir fa. Eh? Kuma wannan rashin ladabin da rashin tarbiyyar ba wai a janibin manzon Allah ba, har a janibin Allah. In suna musun cewa ba a littattafansu suke ba, su Musa mana, ai ba sai su Musa ba yi. Eh? Ka gani? To wannan misali ne daga cikin misalai wajen rashin ladabi da suke yi. Eh?
Kaji wai Allah zero ne, Allah bai da komai. Allah fa zero ne, bai da komai fa. Ka gani? To cikin irin wannan maganganun ne fa wannan ya zo ya yi, shi ne na ce lokacin da ya wa'innan maganganu.
Je lahira babu sani. In dai baka son Shehu Ibrahim, kar ka yadda ka mutu.
Bari mu ji shi.
In kuma ka mutu, to kar ka yadda ka je lahira. In kuma ka je lahira, an tashi kar ka tashi. In ka tashi akwai matsala. Me yasa? To ai ranar lahirar ta gausi ce. Ranar lahirar ta Shehu Ibrahim ce. Shehu Ibrahim yana cewa tarani muradan la murida.
Wa innani الملك والتصريف.
Wa inna li liyal mulku wat tasrif.
Kun ji, in ba ka san shi Ibrahim, kaka kuskura ka je lahira. In ka je lahira, kaka kuskura ka tashi. In ko ka tashi, wallahi akwai matsala. Eh? Kun gani? To yanzu wannan baitin da ya kawo cewa cikin diwani, na faɗa na ce yana Nurul Haq, da ya ce tarani muradan la muridan wa innani liyal mulku wat tasrifu bil Mustafa al ma'awa. Shin wannan magana ba shi Ibrahim ya zo ne ya faɗe ta? Ya ce gobe alkiyama kowa a gurin shi yake nema, shi bai nema a gurin kowa. Kuma za a gan shi akan kujera, mulkin me za a filin alkiyama yana hannun shi. Sai kuma an yi magana sai zo su ce ai waɗannan yara ƴan ƙwaya ne, mahaukata ne. Kuma aƙida nan ga inda suke ɗauko ta ba. Irin wannan abin da su Inya suka rubuta a littafi shine abin da in ka ce su zo su kare shi, sai je sai su ɗauko wata hayaniya, sai su ƙoƙarin su saukar da ku daga asalin rigimar da ake yi, cewa wannan abin da suka zo da shi kishiyar addinin Musulunci. Bari mu bar shi ya ƙarasa ku.
Gaskiya ne.
Shehu Ibrahim ya ce tarani muradan la muridan, an je lahira za ku ganni ni Barhama akan kujera, ni ne abin nema. La muridan, wallahi ba za ku ganni ni ma nema nake ba. Wa inna ni liyal mulku, duk abin da za a yi a filin alkiyama, in ji Barhama ya ce mulkin a hannuna yake. Wata tasrifi, da duk yanda za a juya al'amura, wancan a kai shi wuta, wancan a kai shi aljanna, a hannuna yake. Kuma fa ko baka yadda ba, haka za a yi. Ba wai magana ake sai wani ya yadda ko su wani ba su yadda ba, kawai haka za a yi. Jaral qalmul a'la, alqalami na hadar ilahiya ya riga ya rubuta kawai. Saboda haka za a yi. Shehu Ibrahim. Saboda
Kun ji?
Ka tsira.
Kun ji? Ya kawo baiti, ya ce Shehu Ibrahim ya faɗa cewa tarani muradin la muridin wa innani liyal mulku wa tasrifu bil Mustafa al ma'awa. Kuma ya ce in an je lahira ba wai maganan sai ka yadda ko baka yadda ba, a'a, haka za a yi, ko ka yadda ko baka yadda ba. Wannan baitin fa yana cikin diwanin Shehu Ibrahim. Lala Inyas ya hau kujerar Allah ko bai hau ba? Eh? To ba za su iya ba da amsa ba. Bari in cike daga ƙarshe da bidiyon Malam Harisu, sai in tsaya, sai ya zama shine na ƙarshen abin da zan kawo muku a wannan daren. Dan ya yi taɓargaza da yawa. Ya yi taɓargaza da yawa. Wallahi. Ya yi taɓargaza da yawa. Ya kai taɓargaza da yawa. Bari in nemo wani. Bari ku ji daga ƙarshe nan gurin. Za ku ji yana magana da kafiri da musulmi, duk wanda kaga yana bauta to Allah yake bauta.
Halittan da Allah yi, wanda Allah Maɗaukaki, babu halittan da Allah yi wanda Allah Maɗaukakin sarki, babu wata halitta wanda ba Allah ake bauta ma ba, ko kafiri ko musulmi, ko kafiri ko musulmi.
Bari ku ji.
Dole ne.
Kun ji, babu wata halitta wacce ba Allah subhanahu wa ta'ala take bauta ma, ko kafiri ko musulmi. Bari mu bar shi ya ci gaba zuwa ƙarshe. Bari mu ji.
Ko kafiri ko musulmi, dole ne suna bin Allah ne, saboda waye Ubangijin? Allah ne. Waye mai shiryar da su? Waye komi? Haka Allah ke. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ma asabakum min alhasanati Fa min Allah. Kullum khairan wa sharran minhu. Ayo, wawa yake cewa inna Allah la ya'muru bil fahsha'i. To waye yake in ba Allah ne ya sa ba? Waye zai? Waye shirye da kansa? Waye zaɓi kansa ya ce shi dole sai an yi shi musulmi?
Kun ji, kun ji, wai wani sai ka ji wawa ya ce kul inna Allaha la ya'muru bil fahsha'i. Wai waye yake sawa ai? Ya shi yana faɗa cewa la yarda li ibadihi al kufr. To ka ai ba wani wawa ba ne, in Allah zaka zaga kana iya zagin shi, dan Allah ai shi ya faɗa haka a Qur'ani ai. Bari mu ci gaba da jin shi ku ji.
Waye zaɓi kansa ya ce shi dole ya yi shi kafiri ne? To waye yake da ya cire ragama, ya rataya, ya rasa gunda zai rataya, babu sani.
Kun ji? So wa'annan kenan daga ciki. To zan sake kawo muku kasida ta biyu da ta uku a cikin shi wancan littafin Mirwaqul Ushaq. Kuma ni ba zan ce komai ba, zan jira in bari shi wannan yayi ta'aliki. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. So ahli sunna, kar ku bari su ɗauko wata rigima a gefe ku je ku biye musu a je a hau hayaniya. A'a, wannan aƙidun da suke bazawa shine muke ce musu abin da Allah ya ce qul fa'atu bit tawrati fatluha. A je a ɗauko at-tauran a zo a karanta ta in dai da gaske kuke. To a ɗauko a zo ga littattafan naku a zo a karanta in kun isa ku kare aƙidar. Ai abin da ya kamata a ce an yi kenan. Wannan shine abin da ya kamata a ce an yi kenan. Amma ha, ni yanzu yaushe zan bari ku zo ku ɗauki mutane a tafi a je ana rigima asalin abin da ba shi ba ne mahallin rigima. Mutumin nan ne fa ya ce babu bambanci tsakanin Allah da manzon Allah. Mutumin nan ne fa ya ce Allah ya sauka daga matsayin shi, an yi handin uba, ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi wannan mutum duk shi ya faɗa irin waɗannan maganganun, wannan mutum. Eh, sannan ku zo kuna ƙoƙarin yawo da hankalin mutane da ƙoƙarin sai kun rena musu wayo. Barin ciki da wannan ya zama shine na ƙarshe. Ku saurara ku ji daga cikin irin karantarwar da suke wa mutane suka yi wa mabiyansu.
Girman Allah ya ƙare har aka samu halitta.
Wannan zai zama shine na
Yaushe girman Allah ya ƙare aka samu halitta? Yes. Kazaka alfana fi zati gairiyatin nafau wa hada daqiqun faswala min haswa. Kazaka alfana, haka zalika mu almajiran Shehu Ibrahim mu muke samun fana'i fi zati, a cikin zati. Ba mu ba zati, ba zati ba mu, mu ne zati, shine mu. Yace gairiyatin nafau, yace mun shafe wani abu wanda ba Allah ba, ba ma ganin shi.
Gaske.
Ba ma ganin wani abu wanda ba Allah ba.
Gaske.
Allah kawai muke gani.
Gaske.
Yace wa haza daqiqun. Kai, kun ga wannan magana nake faɗa wani irin zazzurfan ilimi ne wanda ya gajiyar da annabawa da waliyai.
Gaske.
Haza daqiqun fasuwa lai mai haswa. Kaga wani wanda ba almajiri Shehu Ibrahim ba, ko suɗin kwano bai samu ba.
Gaske.
Ƙwaryar da aka kawo ta muka shanye, muka suɗe, muka karye ta.
Take mun shanye.
Fa inna maqam al-khatmi wal katmi zaqahu khilafatu man lam yanhu ghayr lahu lahwa mahall nazar haqi. Kaga Shehu Ibrahimu shine mahallin duban Allah.
Ibrahimu shi ne mahallin duban Allah. Duk wanda yake son ga Allah ya kalli Shehu Ibrahim. Ai ya kamata a ce kana bauta wa Allah sai ka gan shi. Hadisin kursi. Allah yake cewa wa halaka Adama ala
Kundi Shehu Ibrahim shine mahalli na ganin Allah subhanahu wa ta'ala. In kana so ka ga Allah, kai ga Shehu Ibrahim. Da kaga Shehu Ibrahim, kaga Allah subhanahu. Abin da ya faɗa kenan. Kuma wannan yana cikin rubuce cikin wancan littafin ba. Allah ya kiyaye, bari mu ƙarasa ya ƙarasa ya kai.
Ala suratihi wa nafaka fihi min ruhihi. Allah ya ce na halicci Adamu a bisa sura irin ta wani Allah. Kuma na hura masa ruhi daga ruhina. Ashe Adamu sura Allah ce. Adamu sura Allah ce. Adamu ruhin Allah ne. Shehu ya ce majalisin mai gidan zikiri na sallah. Idan kana neman tsantsan ɗabi'an Allah, ka kalli ɗan Adam. A nan take bayyana. Idan kana neman hali na Allah, ka kalli ɗan Adam. A nan take bayyana. Idan kana neman sura Allah, ka kalli ɗan Adam. A nan take bayyana. Zati ne Allah ya haɗa ɗan Adam. Idan siffar Allah ke nema, ka kalli bani Adam. Siffar Allah ce da shi. Idan ɗabi'ar Allah ke nema, ka kalli ɗan Adam. Ɗabi'ar Allah ce. Idan halin Allah ke nema, yana cikin ɗan Adam. Zati kawai aka hana shi. Dan ga ya kirari.
Ayya.
Mai gidan zikiri, magana bugu da ƙari sai mai gidan zikiri. Zatin ma an gutsura masa. Amma idan ya alƙawari ba zai kirari ba. Wai Annabi Sulaimana. Annabi Sulaimana ya mulki annabawa, ya mulki mutane da aljannu da dabbobi. Sai yanda ya da su. Wai sai ya kira iska, sai ce iska zo, sai iska ya zo, sai ya ɗauke shi. Da iska ya ɗauki Annabi Sulaimana, sai ya tafi da shi sama. Da ya tafi da shi sama, ya ce ah, Allah akbar, Allah na gode maka. Yanzu ni gani mutum ne mai takawa a ƙasa, amma wai iska ya ɗauke na sama. Wannan ɗan kumbura da ya yi, sai Allah kawai ya rikito da shi sai faɗo. Sai ya rikito da shi sai faɗo. Amma ga mu almajiran Shehu Ibrahim muna hawa jirgi daga Dara. ‘Yan mata suna zuwa suna ɗauke mana hankali, suna kawo mana ruwa, suna kawo mana abinci, suna nuna mana ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Hankalin mu kwance muna kan iska. Mu yi kirari mu ce mu almajiran Shehu Ibrahim ne, kuma sai Allah kuma bai zai rikito da mu ba. Ai babu wanda Allah ya yi bari yake abin da ya gana ma sai almajirin Shehu Ibrahim. Wannan zamanin, wallahi tun da ka zo wannan zamanin kai ba ƙaramin mutum ba ne. Akwai inda nake so yanzu akan wannan wawiyar, shi yasa ka ga da tuntun na takaita. Ina son in zo inda Malam Tijjani ɗan mota ya daina magana Shehu Ibrahim ya ƙure. Ya dawo kan muridin Shehu Ibrahim. Kan nake so yanzu.
Kai mun nan gurin.
Shehu Tijjani ya ce, fa inna muqama wannan ɗan kumbura da ya yi, sai Allah kawai ya rikito da shi sai faɗo. Sai ya rikito da shi sai faɗo. Amma ga mu almajiran Shehu Ibrahim muna hawa jirgi daga Dara. ‘Yan mata suna zuwa suna ɗauke mana hankali, suna kawo mana ruwa, suna kawo mana abinci, suna nuna mana ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Hankalin mu kwance muna kan iska. Mu yi kirari mu ce mu almajiran Shehu Ibrahim ne, kuma sai Allah kuma bai zai rikito da mu ba.
To kun ga dai wannan yanzu yadda suka haukata 'ya'yan mutane. Ta yaya za a ce mana ga fa littafi a hannun shi yana karantowa? Ta za a ce mana wannan abun ba a littafi yake ba, wai hauka ne? Sannan shi wancan da ya karanta na farkon shi ma mahaukaci ne. Sannan wanda ya rubuta littafin nan jama'a shi ma mahaukaci ne. Wallahi a ji tsoron Allah, a daina wasa da hankalin mutane. Ita ce magana ta gaskiya. So zan tsaya nan yanzu saboda dare yayi. A na san kuma ba mamaki akwai wani karatu zai ƙara biyu baya yanzu. Allah ya mana albarka. So ƙalubalen ku ƴan ɗariƙu, wayannan matsalolin sai kamata ku zo ku ba da amsa. Shi dai wannan yanzu samtin wannan sallau ɗin nan, ba wanda ya sai ce ba ɗan ɗariƙa ba ne, dan har zawiya yana da ita kuma ya yi tarbiyya ya yi wusuli. Shi ma wancan Malam Harisu na Jos yana da zawiya, ya yi tarbiyya ya yi wusuli, amma ga irin maganganun da suke faɗa. Duk ƴan ɗariƙun nan, taɓargazar da Malam Harisu yake yi, wanda ya ce ya gano Annabi sallallahu alaihi wasallama sunayen da bai ara mai ba daga ƙarshe sunan Allahu, amma daga baya gano Allah ya ara mai wannan sunan. Kenan yadda za a ce ma Allah Allahu, manzon Allah ma ana ya ce mai Allahu. Duk ƴan ɗariƙun nan da suka taru a Kano suna ji, amma suka yi shiru don ku gane ba Allah ba ne ba kuma addini ba ne a gabansu. Kuma ina rantse muku da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama babu ginshiki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, maganar Annabi rabawa suke da ita. Idan da da gaske ne mutanen nan suna son Annabi so na gaske, wallahi abin da ya fito daga bakin manzon Allah ya karantar da shi ya kamata a yi wa Annabi kara. Amma kiri-kiri yanzu ta kai ga suna fitowa fa su ce wai Salatul Fati ta fi tabbas akan Salatul Ibrahimiyya. Salatul Ibrahimiyya sama da sahabi 40 fa suka ruwaito, wanda suka ji daga bakin Annabi. Shi kuma wannan mutumin da ya balla a Aina Madi a Maroko ya ce wai sun haɗu da Annabi ya bashi, sai suka ce wai yanzu wannan da aka haɗu da Annabi ya ba Shehu Tijjani wai ita take da tabbas. Wacce ya karantar da sahabbai sama da mutum 40 suka ruwaito daga bakin, sai suka ce ba tabbas. Kuma suka ce wannan wacce ba Annabi ya karantar ba ta fi daraja akan wacce ta fito daga bakin manzon Allah. Ina mutunta manzon Allah? Eh? Ba ku kun karanta Alfazadi cewa ala kulli fannin faddalallahu fannan. Akan kowane fanni Allah ya fifita fannin manzon Allah. Da haka abin da Annabi ya karantar ya fito daga bakin shi, ko da wani ya kawo shari'a tana karɓar shi, ka san ƙarya kake yi ka ci abin da ya fita daga bakin Annabi daidai yake da bakin. Amma mutanen nan saboda ba su da mutunci, a kan social media suke fitowa su faɗa, ko nauyin annabin ba sa ji, su ce wai abin da wani ya kawo ya fi na annabin. Abin da annabin ya kawo babu tabbas, abin da wani ya kawo shi yake da tabbas. Kuma wai mutum ya zo ya bugi ƙirji ya ce maka wai shi masoyin manzon Allah ne. Haba, ai ya kamata a yi kara. In dai an yadda idan ana maganar matar da ta fito gidan Annabi ta fi matar kowa, ɗan da ya fito ya fi ɗan kowa, abokan Annabi sun fi abokan kowa. To dole abin da kuma yake da alaƙa da zatin annabin wanda ya fito daga bakinsa a ce ya fi na kowa. Duk wanda ya ce ga wani abu ya fito daga bakin wani mutum kuma ya fi na Annabi, na rantse da Allah bai iya furta wannan ba sai da ya yadda wancan mutumin ya fi manzon Allah daraja, shi yasa ya kurdinta wannan. Amma in ka yadda annabin ya fi kowa daraja, to shi ke lizumta maka abin da ya fito daga bakin shi ya fi kuma na kowa daraja. To shi yasa nake ce ma mutanenmu, in za a tattauna matsalar Annabi da san Annabi, a tattauna ta da ɗan gida, amma ba su ba. Wannan shi ne. Wanda aka ƙalubalen ku, in ga kaɗan nan daga ciki mun kawo, ku kare. Kaga ba za su iya kare wannan ba wallahi, sai dai su dage dage. Yawa, Allah ya sa mu dace. Yawa, bari mu tsaya nan. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda ne kuskure Allah ya yafe mana, sai mun haɗu gobe. Haka za mu ci gaba da abin nan. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda ne kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa bi hadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.